Sojoji a Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar hallaka waɗansu 'yan bindiga tare da ƙwace wasu kayayyakinsu. Kamar yadda kuke gani a cikin wata sanarwar da Janaral Habu Sidiku Isa na ma'aikatar hafsan sojojin ƙasar ta Nijar ya fitar a ranar 14 ga watan 7, ya bayyana cewa a wannan ranar Juma'a jami'an tsaron jandarma sun ci karo da 'yan bindiga a yankin Tillaberi, Torodi da Makalondi yayin da suke cikin wata tafiya. 'Yan bindiga su biyu jami'an suka yi nasarar hallakawa, sun kuma tsere sun bar kayayyakinsu, daga ciki har da babura biyar da kuma bindigogi biyu ƙirar AK-47 da kuma wasu muhimman kayayyakin. Sai dai jami'in tsaro ɗaya ya kwanta dama, wasu fararen hula huɗu kuma sun rasa rayukansu, yayin da wasu 19 da suka haɗa da jami'an tsaro da fararen hula suka samu raunuka. Sanarwar ta ce waɗanda suka samu raunukan tuni ana kula da lafiyarsu a asibitin da ke birnin Yamai. Wanda ya samu wannan rahoto ne daga Wakiliya 24 a shafin Facebook. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan musulmai, waɗanda kuma suka rasa rayukansu Ubangiji Allah ya ji ƙansu, waɗanda kuma suka samu rauni Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Ƙasashenmu kuma Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda da masu ɗaukar nauyinsu. Amin summa amin.